Alhamdulillah jama'a, a rubdugun da NATO da Europe suka yi wa jamhuriyar musulunci wanda ba a cika nunawa ba, ya kamata mu kawo muku yadda wainar ta kaya a can. Tsakanin jiya da daddare zuwa yanzu yanzu nan, jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta kaɗa F-35, F-35 da F-15 da F kai duk wani jirgi da suke gadara da shi sun yi amfani da shi daga jiya da daddare zuwa yanzu nan. Amma jamhuriyar musulunci ta kakkaɓe F-35 kaɗai kusan guda huɗu, F-15 kaɗai kusan guda biyar. Kai a taƙaice, idan za a muku jimlar jiragen da jamhuriyar musulunci ta kakkaɓe daga jiya da daddare zuwa yanzu nan, ta kakkaɓe jiragen da suka zama su ne hatsabiban jirage, jiragen da ƙasar mamaya take tura shi kowane guri, musamman Lebanon, musamman Iraki, musamman Iran, a Iraki, musamman Syria, musamman Masar, kai duk dai ƙasar da ta mata rashin kunya za ta tura jiragen ne kai tsaye su shiga su je su yi banna. To sun gwada irin wa'annan jiragen daga jiya da daddare zuwa yanzu, amma jamhuriyar musulunci ta kakkaɓar da jiragen gabaki ɗaya da wannan air defense ɗin nata wanda ba wanda ya taɓa ganin irin shi, kuma bata taɓa ba wata ƙasa ta yi amfani da shi ba, sai ita kaɗai ta fara amfani da shi. A yanzu jirgin da muke jira kaɗai ya fito shi ma a make shi shine B2 Bomber, shi kadai ne na ƙasar America, ko mun tabbatar da cewa ƙasar America ba za ta taɓa ba da wannan jirgin ba, shi ma a zo a kabar da shi. Jamhuriyar musulunci dai ta fito ta ce tana jiran duk wasu kere-keren su na zamani akan su tsallako su keto sararin samaniyanta, in Allah da ba za su koma ba. To jiya dai sun yi rubdugu, sun yi amfani jirage marasa matuƙa kan ba magana su wanda ta zubar, a mizali mizali wanda suka turo mata ba mamaki ba adadi wanda ta kuɓutar. Duk da jamhuriyar musulunci ta kai ta san ɓangarorin da ake kai mata hari, amma ta ja baki ta yi shiru, ta mai da hare-harenta ma ƙasar Yahudu. Ɓangarorin da ake taso da wannan jiragen su ne: ƙasa ta farko ita ce Qatar, Dubai, Saudiya, Kuwait da dai sauran duk inda base a Syria da dai sauran duk inda ƙasashen da base ɗin American yake, nan ake taso da wa'annan cruise missile ɗin da jirage marasa matuƙa da duk wani jirgi da suke bala'in ji da shi. To sun yi ƙoƙarin kutsawa jiya da daddare har zuwa yanzu, amma jamhuriyar musulunci tana ta kakkaɓe wa'annan jiragen, tana ta kakkaɓe su, tana ta kakkaɓe su, tana ta kakkaɓe su, suna zuwa tana mayar da su, ba su samu nasarar shiga ko ɗaya ba, ko ɗaya ba su samu shiga jiragen nan ba su samu shiga nasarar shiga ba. A yanzu jamhuriyar musulunci abinda take jira su yi amfani da shi shine kawai su ce za su jarraba ɗauko makamin nukiliya, sannan jamhuriyar musulunci za ta ɗauko musu makamin da yake harba nukiliya tun kafin ya ƙara so ya je, kuma sun san da wannan. A wannan gaba ce muke gaya muku cewa babu yanda za a yi fa su ce za su yi taro, duk da dai sun yi ba su fito a hukumance akan cewa za su fito su taro wa jamhuriyar musulunci ba, sai dai su laɓe a bayan ƙasar mamaya. To a hakan muke ganin cewa babu yanda za su yi su fito da sunansu, su fito da ƙarfinsu. In kuma suka fito da sunansu da sunan ƙarfinsu, to jamhuriyar musulunci ta ce kowace ƙasa ce a duniya din nisanta ta shirya mata makamin da zai je ya yi amfani ya lalata ƙasar, kuma tana jiran zuwansu. Kuma ta ce idan za su yi shekara 10 suna tsakalarta, makaminta ba zai yi kusa da karewa ba, barantana ma su ce wai makaminta zai kare har su samu nasarar afka mata. Sun ce shekara 10. In kuma suka ci gaba da tsakalarta, ƙasar mamaya ta ba ta sati ɗaya daidai, in Allah da za a neme ta a rasa. Idan ta gama da ƙasar mamaya kuma sai mu ga wace ƙasa ce za ta fito. Saboda haka ci gaba da addu'a. F-13 da F-15 da F-15 da 2 Bomber shi kadai ne ba amfani da shi ba. Duk wani nau'in jirage na Faransa da na NATO da na Turai da na ƙasar mamaya da duk wani jirgin da ake gadara da Turawa nan suke gadara da shi a duniyan nan, a yanzu dai jamhuriyar musulunci ta kakkaɓe shi, ba su samu nasarar shiga jamhuriyar musulunci ba. Jirgi ɗaya ne kawai B2 Bomber, shi kaɗai ne, shi ma kuma saboda ba sa so kasuwarsa ta faɗi, sun tabbatar da cewa idan suka kaɗo shi to za su buge. Duk da dai dakarunmu na Yemen ma sun taɓa buge shi. A ci gaba da. To alhamdulillah jama'a, babban birnin Isfahan na ƙasar Iran fa yana cikin tashin hankali a lokacin da aka samo gidaje da kamfaninnika wanda suke kera drum drum da kuma bama-bamai yanda za a kai wa bangarori na ɓangaren gine-gine da ɓangaren ma'aikata, wanda za a samu nasarar wargaza jamhuriyar musulunci, wanda a yanzu haka Isfahan, wanda mujawaratunsu Yahudawa ne a cikin wannan babban state din, a yanzu haka a zagaye yake da jami'an tsaron jamhuriyar musulunci, inda take ta kama ɗaruruwan Ne kuma take ta kama gidaje, take ta kama motoci, take ta kama kwantina kwantina a yau yau ɗin nan. Babban birnin Isfahan wato birni ne wanda Yahudawa suke a zaune a cikin wannan birnin, wanda da farko an yi tunanin cewa Yahudawa 'yan amana ne, har su ne suke zanga-zanga akan cewa jamhuriyar musulunci ta kai hari, ta kai wa ƙasar mamaya hari, saboda irin kisan da take yi wa 'yan uwanmu na Falastin, su ba sa goyon bayan su. To a yau fa su ma ta baro da kansu. A yanzu haka an gano shirye-shirye da kulle-kulle yanda za su yanda suke ƙoƙarin wargaza jamhuriyar musulunci. A yanzu haka hankalin matakan tsaro na Isfahan da kuma na sauran garuruwa ga baki ɗaya an ɗauko su an sawo da su cikin babban birnin Isfahan, wanda a yanzu haka gida-gida da lungu-lungu ake bincike, ake ta fito da drum-drum da makamai wa'yanda Turawa a wa'yanda Yahudawa da NATO suka haɗa kai da wa'annan Yahudawan na Isfahan, suka ɓoye su a gidaje da kuma kamfaninnika da kuma dai sauran wajen ƙere-ƙere, wanda da ba da wannan abin ake ƙerawa ba. Daga baya suka juya suka ci gaba da ƙera drum-drum domin wargaza jamhuriyar musulunci. Haba, dole Netanyahu ya yi frauding kafin ya kai harin nan, dole Trump ya yi frauding kafin ya kai harin nan. Shi yasa da suka kai harin farko ya suka ce akwai next target. To ashe next target din wannan shirin ne suka je suka yi, kuma Allah sai ya ce ba haka ba. Cikin ikon Allah gashi nan yanzu sai asirin su ne yake ta ƙara tonuwa. Kamfaninnika ake kamawa wanda da wasu abu daban suke kerawa, da ashe idan suka gama kera wannan abin daga baya kuma sai su shigo su ci gaba da kera drum drum da babamai. Yanzu haka an gano sun fi ƙarfin a ƙirga gidaje kan wayanda aka kama ba iyaka a babban birnin Isfahan. A yanzu haka ana ta gudanar bincike, ana ta zakulo su, ana ta kamawa. Saboda ku taya ta da addu'a. Shi yasa muka ce rubdugun nan a hari dai in dai ta sama ne, wallahi ba za a taɓa kai wa jamhuriyar musulunci ba, amma in har da munafukai za a haɗa, to za a wargaza ƙasa. Dama a haka suke wargaza ƙasa. To cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta san su, ta san su waye su, kuma gashi nan tana ta samun nasara akan munafukai, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tona musu.